In banda Annabi Muhammadu, wane ne ranar rasuwarsa, wato ranar wafatinsa, Allah ya ce wa mala'ikan mutuwa, ya kai Azra'ilu, koma farin Balarabe, ka je gidan masoyina, ka gaya masa kwana ya ƙare. In ya yarda ka an ransa, in bai yarda ba ka bar shi ka dawo. Kar ka bari ransa ya ɓaci. Azra'ilu ya koma Balarabe, ya je gidan manzon Allah, ya ƙwanƙwasa ƙofa, Nana Fadima ta fito, ta ce, "Samari, lafiya?" Ya ce, "Ina son ganin Annabi." Ta ce, "Kai haƙuri, bai da lafiya." Ya ce, "Lallai sai na gan shi." Ta ce, "To bari a gayo mashi." Fadima ta dawo, ta durƙusa gun babanta, tana, "Ya Rasulallah, wani saurayi na gani kyakkyawa, ina dubansa gabana ya faɗi." Annabi ya ce, "Baki san ko wane ne ba?" Ta ce, "Ƙwarai ko ban san shi ba." Ya ce, "Shi ne bakin takobi, mai raba mata da miji, mai raba aboki da aboki, mai raba ɗa da mahaifi, mai kuɗi da kuɗaɗensa, mai mulki da kujerarsa, sarki da rawaninsa, shi ne Azra'ilu. Je ki ce na ce ya shigo da sururi ba fahari."
Allahumma salli ala batinil asrar.
ala ala Azra'ilu ya shigo gun Annabi, ya durƙusa ya gaishe shi, sai Annabi ya tambaye shi, "Ya kai Azra'ilu, ka zo ka ziyarce ni ne ko ka zo amsar raina?"